Mulkinsu, amma ban taɓa ganin mutanen da suke girmama shugabansu kamar yadda sahabban Annabi Muhammad suke girmama Annabi Muhammad ba. Sun kasance ba su barin kakin Annabi ya faɗi a ƙasa. Annabi yana kaki, za su tare su shafa a jikinsu. Sun kasance idan Annabi yana alola, ba su bari ruwan alolan ya ɗiga a ƙasa, za su tara ruwan alolan Annabi su shanye. Sun kasance ko da aski ake masa, ba su bari gashin manzan Allah, layi suke yi suna kokuwa. Ya ce takadu as-sahabatu an taqtatila ala wudu'ihi, sahabbai kai ka ce da su yaƙi akan ruwan alolan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce kuma idan suna zaune a gabansa, ka annama ala ru'usihim at-tayru, kai ka ce tsuntsu ne a kansu saboda natsuwa da yanda suke taƙashshuf, da yanda suke shiga cikin taitayinsu, suke tara tunaninsu da hankalinsu. Har yanzu daga cikin abubuwan yadda sahabbai suke girmama manzon Allah, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib an tambaye shi, an ce, yaya kuke son manzon Allah? Ya ce, wallahi muna son Annabi fiye da 'ya'yanmu da dukiyanmu da iyalanmu da iyayenmu da harkokinmu. Ya ce, kai, wallahi muna son manzon Allah fiye da yadda muke son ruwa, fiye da yadda mai jin ƙishirwa yake son, yake wato ya samu ruwa mai sanyi, to muna son manzon Allah fiye da yadda majiyin kishi idan ya samu ruwa mai sanyi yake so ya sha, to muna son manzon Allah fiye da haka. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kafirai suka riƙe shi, suna cutar da shi, suna azabtar da shi, suna ce masa ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ƙi. Suna ce masa, to yanzu yaya kake ji a ranka da a ce Annabi ne muka riƙe shi a nan muke masa abin da muke maka a nan wajen? Ya ce, wallahi wallahi da ƙaya ya soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gwara ku yi ta ce ni gaba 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 har sai na ƙare, ƙaya ya soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har yanzu yanda sahabbai suke girmama manzon Allah, akwai Alu Yasir, matan Yasir sunanta Sumayya. Alu Yasir sun sha wahala. Annabi yana addu'a ma Alu Yasir saboda yanda suka sha wahala. Su ne wasu family wanda lokacin da Annabi ya yi da'awa suka musulunta gaba ɗayansu, da uban da uwan da 'ya'yan duka suka musulunta. Dalilin haka kafirai mushrikai suka ƙullace su, suna cutar da su saboda talakawa ne. Aka ce akwai ranar da Abu Jahal ya ɗauko mashi yana sokawa a farjin Sumayya matan Yasir, yana marinta, yana dukanta, yana ce mata, subbi Muhammadan, ki zagi Muhammad na barki. Tana ce, kaifa asubbuhu wa huwa nuru aini, yaya dan zagi Muhammad bayan shine hasken idanuna? Kai, yanda sahabbai suke son manzon Allah,